علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك ونعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake haɗuwa a wannan masallaci na Sayyidi Abu Huraira radiyallahu anhu. Yau maraicin Laraba 17 ga watan Ramadan, shekara ta 1437, wanda ya dace da ashirin da nawa, 22 ga watan Jun na shekara ta 2016. A gaskiya yau na taho sauraron karatu ne bayan karatu ba, kamar da kuka gani, amma malam ya ƙi yarda ya ci gaba. Na lura malam ya gangaro da kissoshi masu daɗi masu ma'ana. Na so ya haƙuri ya kammala. Jiya muna cikin hidimar buɗin baki na jama'a, ban samu yin karatu ba. To sai na ga karatun da malam ya yi ya kamata a ce ya ɗora, amma kuma malam ya ƙi yarda. Don haka ya haramta mini in ji daɗin wannan kissa yau, dan da na ji ta ga bakinsa zan fi jin daɗinta da kuma darussa da fa'idodi da ke tattare da ita. To malam, kun yi karatu daga kissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam tare da Khadir. Ban san ta ina zan kamo labarin ba tun da an riga an fara shi, amma dai takaicin takaicewa, Annabi Musa alaihi salatu wassalam an masa fatawa, sai samu tangarɗa wajen ba da amsa, kuma amsar da ya bayar daidai take, amma kuma bata dace da matsayinsa da mukaminsa ba. Wani ya tambaye shi, a duniyar na akwai wanda ya kai ka ilimi? Sai ce babu. Kun ga kuma gaskiya ne, ba wanda ya kai shi ilimi, domin shi ne manzo tilo a wannan lokaci, kuma yana cikin ulul azmi minar rusul, yana cikin manzanni guda biyar waɗanda su ne na gaba-gaba a cikin manzannin Allah. In ka jera su ta fuskar daraja, za ka ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine mai gidansu, sannan Annabi Ibrahim, sannan shi Annabi Musa, sannan Annabi Isa, sannan Annabi Nuh. Kaga kenan amsar da ya bayar daidai take. Zamanin kowane manzo ba a samu wanda ya kai iliminsa. To amma kuma bata dace da matsayinsa na ladabin malamai da manzanni da annabawa ba. Kamata ya ce Allahu a'lam, ko ya ce kuma ni ban sani ba, ni ban san wanda ya fi ni, kuma shikenan bai sani din ba. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ya bashi darasi. Akwai wani ba annabi a zamaninsa ana ce mashi Khadir, wanda bai kai matsayinsa, bai kai martabarsa ba, duk duniya ta imani bai kai shi ba. To sai Allah ta'ala ya sanar da shi wasu abubuwa da bai sanar da Annabi Musa ba. Don haka sai aka so a nuna masa cewa ya je ya yi karatu a gurinsa. Abin da zai karanta a gurinsa da ba addininsa ne zai karanta gare shi ba, sallah zai koya mashi ba, ba tauhidi zai koya mashi ba, zai faɗa mashi wasu abubuwa dai ne da shi an faɗa mashi. Mala Bakar, ku gyara abun nan, muryanta daidaita saboda masu rikodin. Yadda muka so karatun ya fi yawa. Sai Allah ya so ya ce mishi ka je ka san cewa akwai abin da baka sani ba. To kuma wannan kusan kowa a duniya haka ne, a gidansa ma ana yin abin da bai san da shi ba, ko ba haka ba? To yanzu idan wata mota ta yi hatsari a hanyar Kano, muna nan Sokoto ba mu sani ba, wannan ya nuna mu jahilai ne? A'a, akwai.
Dai wanda yanzu ya fi mu sanin wannan lamarin yana a Kano, ko ba haka ba? Kenan labarin wani sarki yana can maɓannaci a gari kaza, wannan manzo bai sani, bai nuna manzo bai da daraja ba, amma ya nuna akwai wani ilimin da shi ko baya da shi. Don haka duk wanda aka tambaya game da ilimi kamata ya mai da ilimi ga Allah. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. To sai Allah ya ce to ya je ya karatu gun wani bawan Allah. Shi kuma Annabi Musa ya ce to daga nan ba zan zauna ba, ba zan huta ba har sai na cimma inda zan haɗu da wannan bawan Allah, Majma'ul Bahrain, wurin haɗuwar gulabe biyu, ko kuma in yi ta tafiya ko shekara 100 nawa zan yi, ba zan zauna ba sai ran da na samu wanda ya fi ni ilimi inda zan samu karatu. To Allah ya nuna mashi alamar da za ta gwada mashi sun zo. Kun karanta wannan alama, suka zo har ya haɗu da shi. Sai ce na zo ne domin in yi karatu gare ka, ka karantar da ni daga abin da Allah ya sanar da kai. Sai ce ina ga ba za ka iya ba, innaka lan tastati'a ma iya sabra, ba ka iya haƙuri da ni saboda abubuwan da zan iya yi kai baka san su ba, kuma ga zahirinsu ba daidai nike ba, ba ka iya haƙuri sai ka riƙa min gyara. Ni ko tun da kai ne almajiri na, na fi son ka yi haƙurin. Sai ce a'a, ai zan yi haƙuri. Suka je karon farko, abin da sai ce to duk abin da na yi kar ka tambaye ni, ka bari sai in ni na ga dama in karanta da ka, amma duk abin da ka ga na yi ka ƙyale ni. To da suka tafi sai suka hau jirgin ruwa. Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya ga Khadir ya balle wani allo na jirgin ruwan daga ƙasa ko daga wani ɓangare na shi, ya yi mashi lahani. Sai ce a wannan jirgin ruwan fa na bayan Allah ne, marayu talakawa kai, ya za ka balle masu jirgi? Sai ce a'a, ashe ba mu yi da kai cewa duk abin da na yi kar ka tambaye ni ba? Sai ce ayya, ai na manta ne, ya haƙuri, ya haƙuri, nan gaba ba zan ƙara ba. Suka ƙara gaba, sai ɓaro wadda tafi wannan. Suka haɗu da yaro ƙarami, sai ya kama shi, ya ɗauki kansa ya buga ga dutse ya kashe shi. Annabi Musa ya ce laƙar ji'ta shay'an nukur. Yau kan wannan ai babban bala'i, mugun abu ne, yaron da bai taɓa zunubi ba ka kashe shi. Sai ce a'a Musa, ka manta da muka yi da kai cewa duk abin da na yi za ka ƙyale ni? Sai ce to haka abin yake, shin abin bisa wani karatu ne? Ai ban sani ba, ni na san a shari'a kashe mutum haramun ne, kuma musamman wanda bai da laifin komai. Don haka babu komai, ya haƙuri, nan gaba in ka ji na sake tambayar ka to duk wanda aka kayi min sai mu rabu. To kuma bai shanye raɗan ba. Da aka zo na uku me ya faru? Sai Allah ta'ala ya ce suka zo wani gari, suka roƙi a ba su masauki aka ƙiya, suka so a yi masu liyafa aka ƙiya. Amma kuma tare da haka sai Khadir ya ga wata katanga ta gantsara za ta faɗuwa, sai ce ma Annabi Musa taho mu tallaba ta ta tashi. Sai ce Musa, mutanen nan fa su ne suka ƙi mana liyafa, ai da ka so tun da ka iya wannan aiki sai ka ce su biya mu mu yi wannan aiki. Sai ce aha, yanzu kan ka ƙure manejinka, fursa uku gare ka ka cika. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan labarin da sharhi a cikin Sahih Bukhari a ruwayoyi daban-daban. Ƙarshen sa sai ya ce gaskiya mun so Annabi Musa ya yi haƙuri a ƙara don mu ƙara jin labarai a can gaba, to amma nan aka tsaya. Da haka sai malam ya ce to yanzu zan sallame ka kai almajiri na. Yau fa manzo Allah ne almajiri. Ya ce zan sallame ka amma zan baka ilimin waɗannan abubuwa guda uku wa'inda muka yi wa'inda kai baka san su ba. Kafin mu je ga karatu, wani ya turo tambihi game da hadisin na karanta a farkon wannan sura, wanda ya haddace farkon Suratul Kahfi, ayi 10 na farkon Suratul Kahfi, Allah zai kare shi daga Dujjal. Sai na ce a wata ruwaya ƙarshen Suratul Kahfi, har na ce abin da ya fi kyau ka haddace farkon da ƙarshen, ko baka ba? To wannan dan uwa ya samo mana wata fa'ida daga taƙiƙe da Sheikh Shu'aib Al-Arnaut ya Riyadus Salihin da kuma sharhin da Salim Al-Hilali ya Riyadus Salihin, duka sun nuna cewa ruwayan nan ta biyu duk da ke cikin Sahih Muslim take, wadda ta nuna ayoyi 10 na ƙarshen surar, to wannan ruwaya shazza ce. Da haka wadda ta fi ƙarfi ita ce ruwayan farko. To Allah ya saka masa da alkhairi, wannan karatu ne mai amfani. Sai mu tashi inda kuka kwana malam. Amma safinatu.
أعوذ بالله من الشيطان مساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
Wa amma al-ghulam.
وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
Wa amma al-jidaru.
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Malam Khadir ya ce amma safinatu fakanat limasakin. Shi dai wannan jirgin ruwa wanda ka na fasa, wannan jirgin na mara na talakawa ne. Ya'maluna fil bahr, suna aiki a cikin teku, suna wato transport, suna samun kuɗi. Jirgin ruwa duk motar da ka sani ba za ta samu, ba za ta haɗa jarin da jirgin ruwa ke haɗawa, amma kuma Allah ya ce talakawa ne. Wannan ya nuna me? Ya nuna talaka ba wai dole sai matsiyaci talak bai da komai ba. Hakika ne ma wannan ayar na cikin ayoyin da wasu suka yi hujja da su akan cewa miskini ya fi fakiri wadata. Saɓanin abin da muka sani a littafan fiƙin malikiya, masu cewa fakiri shine marashi mai dama-dama, kamar wanda yana da abinci na wata 6, na wata 7, amma dai bai tsaya ji abinci shekara, ko mahaukacin gwamnati dan albashi, kullum zai ci bashi, in wata ya zo ya biya bashi, ya sake cin bashi, bashin daudawar ƙauye, ko ba haka ba? Ana bi na ta taro, to ga taro na, amma akon bani ta taro. Haka ake yi, dan albashi don haka yake galibi. Kaga fakiri ne kenan. Miskini suka ce wanda yake maskana, wanda talauci ya kai shi ga sukun, bai ma motsi saboda ko yunwa jikin yiwon cikin shi ta ishe shi. Wannan ita ce fassarar Malikawa. Da ma wasu malamai suka ce a'a, al'aks huwa sahih, fakiri shine wanda bai da komai. Saboda Annabi Musa alaihi salatu wassalam lokacin da yunwa ta dame shi bai da kotaro, gashi ba ko bai san kowa ba. Allah ce thumma tawalla ila zilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin miskin. Aha, faqir. Bai ce miskini ba, sai ce faqir. Allah, arzikin nan na da ka riga ka saukar da shi, to fa yanzu ina da buƙata da shi. Ka duba tsabar imani, yunwa yake ji, gudowa ya kisan kai yayi bisa kuskure, ya ji alamun za a kama shi, ya gudo, ya zo garin da bai san kowa ba, ba ya da abinci, ba ya da masauki, amma ce arzikin nan da ka riga ka saukar da shi, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin, alkhairin nan da na tabbata yana nan aje, ka riga ka saukar da shi, Allah ina buƙatar in kai gare shi, ina yake? Don kasancewa annabawa ba wanda ya kai imanin su. To kaga ya kira kansa fakiri a lokacin da bai da kotaro. Amma ga waɗannan Allah ce wa amma safinatu fakanat limasakin, talakawa ne amma suna da jirgin ruwa mai transport, jirgin ruwan da zai ɗau jama'a, ya ɗau kaya, ya je wata ƙasa ya dawo. Kun ga ai akalla suna da abinci fa ne, ko ba haka ba? Kuma suna cikin sutura, suna iya aurar da 'ya'yansu, suna iya ɗinka suturar da suke so da sauransu da sauransu. So da Allah ta'ala ce inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin, yana nufin wannan da wannan, sawa'un ka ɗau wannan fasara ko ka ɗau wannan. Ibn Rajab al-Hanbali ya warware wannan matsala ai a cikin Jami'ul Ulumi wal Hikam.
Inda ya kawo ta ka'ida, ya ce a cikin kalmomin Larabci akwai kalmomi waɗanda idan aka faɗe su mufradi, kowace su aka faɗe ta ita kaɗai, to za ta jawo 'yar uwarta su tafi tare. Idan aka faɗe su tare, to kowace za ta kama gefe guda ta bar guda gefe guda. Har yake cewa idza ittafaqat iftaraqat wa idza iftaraqat ittafaqat. In suna tare rabuwa suke ta fuskan ma'ana, amma in suka rabu to sai ma'anarsu ta zama iri guda. Sai ya kawo wannan alfaqir wal miskin. Yace saboda ka duk wanda ya baka kuɗi ce ka je ka ba faƙiri, in ka ga miskini ka bashi yayi. In ya baka ya ce ka ba miskini, in ka ga faƙiri ka bashi yayi. Saboda lokacin da aka ambaci faƙiri shi kadai, miskini abokinsa ne. Lokacin da aka faɗi miskini shi kadai, faƙiri abokinsa ne. Haka albirru wat taqwa, ya ce duk abu ɗaya ne, amma in aka ce ku nemi ahlul birri, in ka kawo muttaqi ka saka daidai. In aka ce ku nemi muttaquna, in ka kawo albaru kuma ka yi daidai. Yace domin abokan tafiya ne. Yasa Allah ta'ala ce laysal birra, kaga fara da maganar birri, an tuwallu wujuhakum qabla al-mashriq wal maghribi walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa ata al-mala ala hubbi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabili was sa'ilina wa fi riqabi wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al-ba'si sitti ulaika alladhina sadaqu wa ulaika hum al-muttaqun. Kaga da albirru da taqwa sun zama abu guda. To ya kawo irin su da dama. Ibn al-Qayyim yana da wata risala mai kyau, ana ce mata ar-risalatu tabukiyya, sunanta Zadul Muhajir ila Allah, Zadul Muhajir ila Allah. Amma dai ana kiranta ar-risala at-tabukiyya, kusan haka aka rubuta, haka aka buga ta. Kaman dan sako ne wanda in an yi almajirai daga wani gari sun zo za su koma, sai dan rubuta musu wasiƙa ce ku kai ma mutanen gari kaza. Sai ka ji ar-risalat tadburiyya ta Ibn Taymiyyah wanda aka zuwa Tadbur, ar-risalatul hamawiyya wacce aka mutanen garin Hama. To wannan ana kiranta ar-risala at-tabukiyya. Ku neme ta, yana a samu, ba ta da yawa. Na taɓa zuwa da ita na raba ma ɗaliban ilimi da yawa, amma fa tana kunshe da ƙa'idodi da fa'idodi na ilimi irin wanda bai dace ɗalibin ilimi a ce bai karanta ta, kai bai dace a ce bai hardace ta ba. Ni ranar da wani malami, ina kyautata zaton Professor Abdulrazak Albadar ne wanda muka magana sa shekaran jiya, ko shakka babu shine, a ranar da ya faɗa mana risalan da fa'idanta, ina barin wurin nazarce Maktabatu Taiba na saye ta, wallahi ban kwanta ba sai da na karance ta. Ƙarshe da na yi ta maimaita ta a lokacin, tsakanin da Allah sai da na hardace ta, ba har da ta lafazi ba, amma duk abin da ke cikin ta sai zan na istizharin sa. So ya kamata duk ɗalibi ilimi ya nemi wannan risala. In ba ku samu ba, ku je Maktabatu Sahaba ku aro, sai ku yi photocopy. Duka duka ba ta wuce shafi 10 ko 8, karama ce, amma ciki take da fa'idodi na ilimi masu yawa. Wannan matsalar ta alfaqirul miskin tana ciki. Yace wa amma safinatu, wannan jirgin ruwan da ka gani, fa kanat li masakina, na talakawa ne, ya'maluna fil bahri, suna aiki na transport, na me ake sufari a cikin teku. Kaga cewa fil bahari ya nuna ba ƙaramin jirgi ba ne, babba ne, irin mai ɗaukar kaya da jama'a. Fa aradtu an aibaha, sai na yi nufin in aibanta wannan jirgin. Wa kana wara'ahum malikun, can bayansu, wato inda suka fito ko inda za su nan, da wara'a da amama ta tanawab, su ma kalmomi ne masu kowace tana zama madadin wata. Malikun ya akhudhu kulla safinatin ghasba, akwai wani sarki can bayan su wanda duk wani jirgin ruwa lafiya ya kwacewa yake. Kaga nan ce ya khudhu kulla safinatin ya nuna salihatin, akwai qira'a gairu mutawatira, ya khudhu kulla safinatin salihatin ghasba, qira'a Ibn Abbas ce, amma malamai suna ɗaukar ta qira'a tafsiriyya, don ko inda yana karɓar wanda bai barke ba, to don bai aka barke wannan? An barke shi ne saboda me? Saboda in ya gan shi da illa bai ɗauka. Kaga nan kenan taimako ne, taimako ne ya yi mawa, ya yi ma talakawa bayan Allah. Don haka duk hanyar da za ka taimaki talaka, ka taimake shi ko da hanyar da bai sani ba.
Wannan musamman ga masu mulki waɗanda al'amarin talakawa yake ga hannunsu, ku bullo da siyasoshi da hanyoyin da za su rage ma talakawa raɗaɗin talauci, da za su samar ma talakawa aikin yi, da za su sa abin hannun talakawa ya yi daraja, da za su rage farashin abin da zai shigo hannunsu. Wannan shine abin da Sayyidi Al-Khadir alaihi salamu ya yi, shine ya taimaki talakawan nan ta inda ba su ko sani ba, ya balle masu wani allo a jirgin su, ya lalata masu shi, amma fa shi taimakon su ne yake yi, su ma ba su sani ba, amma za su sani nan gaba in suka tafi inda ake kwacen jirage, ko da za su za a ce kai nasu bai da kyau, a bari ya wuce. Kaga kenan ɓannar da ya musu ta yi me? Ta yi amfani. Wadda kuke cikin yanzu ko ita ta Buhari ke yi. Mala ya ce ɓannar da Buhari yake yi kenan, ana shan wuya amma can gaba za a ji daɗi. Daman ka san babansa ne Abubakar Buhari yake. To ni ma babana ne. Saboda haka ya kai Musa alaihi salam da kake ganin kamar na yi barna, to ka ji gaskiyar abin da ya faru, ba barna ce na yi ba, barna ce a zahirinta amma gyara ne na yi. Don haka kai ne baka sani ba, shi yasa ka kasa haƙuri kai magana. Sai ce wa ammal gulamu, shi kuma yaron nan da ka gana kashe, fa kana abawahu mu'minin, kai baka san iyayensa ba, ni na san iyayensa. Iyayensa mummunai ne, bayin Allah ne na kirki. Fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, sai muka ji tsoron idan ya girma ya ingiza su, ya tilasta su yin kafirci da zalunci. Suna tsananin son shi, shi kuma a cikin ƙudurar Ubangiji an rubuta masa cewa shaƙiyi ne in ya girma. Kusa Alahul Mahfuz Allah yakan rubuta abubuwa mabambanta. Allah yakan rubuta maka misali, kai wani Zaidun minan nas, za ka shekara 50 in ka sada zumunci, in baka yi ba 33 za ka yi. Kaga kenan in ka ci sa'a ka samu ɗabi'an sada zumunci da kyautata mai dangi da 'yan uwa, sai ka yi tsawon rai. In ba haka ba sai a yanke su zama 33. To irin wannan yaron in ya girma zai zama kafiri, fajiri, kangararre. In ya mutu yaro kuma shi kenan an huta. To kaga irin wannan da rayuwarsa da mutuwarsa wani an maslaha. Amma Annabi Musa bai sani ba, saboda bai cikin abubuwan da Allah ya sanar da shi. Kuma kowa Allah ta'ala na keɓe shi ne da iya abin da yake so ya sanar da shi daga cikin annabawa. Shi yasa kuka ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk cikin annabawa akwai wanda ya kai darajar shi, amma yana ikirari cewa akwai abin da an ka faɗa ma wani ba faɗa mashi ba. Yana ce Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi 'indak an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi. Allah ina tawassuli da sunayenka tsarkaka mafiya kyau, duk sunan da yake naka ne, sammaita bi nafsak, wanda kai ka sa kanka wannan sunan, aw allamtahu ahadan min khalqik, ko kuma ka sanar da wani daga cikin halittunka wannan sunan. Kaga kenan ashe akwai sunayen da shi ba sanar da shi ba, an sanar da wasu sunayen Allah. Aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak, ko kuma sunan da ka ɓoye makanka kai ma kaɗai ka san kana da shi. Ina tawassuli da waɗannan sunayen, da wanda ka saukar, da wanda ka faɗa ma wani ba ka keɓe shi da shi, da wanda ka ɓoye ka faɗa ma kowa ba, ka sanya Alƙur'ani ya zamo shine daminar zuciyata, shine jin daɗin rayuwata, shine farin cikin raina. Kenan Khadir alaihi salam ya san wannan bayani daga Allah cewa iyayen yaron nan mummunai ne, amma fa in ya girma zai kafirtar da su. Saboda haka sai ya aiki da maslaha ya kashe wannan yaro. Yaro zai tashi cikin 'ya'yan mummunai ya shiga aljanna, su ma iyayen za su mutu mummunai su shiga aljanna. An samar da maslaha ko ba samu ba? To kai Musa da ke ganin na yi kisan kai, to ka ji bayani. Na uku, yawa sai ci gaba da cewa fa'arar da an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu, sai muka yi fatar, muka yi nufin ubangijinsu ya sauya masu, ya ba su wanda ya fi shi alkhairi, khairan minhu zakatan, wanda ya fi su tsarki, wa aqraba ruhma, wanda ya fi su sada zumunci, wanda ba zai yanke zumunta suke da su ta hanyar mayar da su kafirai ba.
Don haka bisa umarni nake wannan aiki. Wa ammal jidaru, ita kuma katanga ko bango wanda kaga mun tayar da shi ni da kai, fa kana li ghulamaini, wannan bango na wasu 'yan yara ne ƙanana su biyu, yatimai ne, marayu ne, ba su da uba, ubansu ya rasu, fil Madina, suna nan cikin wannan garin. Wa kana tahtahu kanzun lahuma, a ƙarƙashin wannan ginin da muka tayar akwai wata taskar arziki da ubansu ya aje musu. Saboda garin babu amana, in ya ba da ajiya za a cinye, sai ya ba Allah ajiya, sai ya ɓoye ƙarƙashin katanga. To katangan nan za ta faɗi, don haka ni da kai mun fi kowa daraja, sai ka ce mu yi aikin ta da katangan nan albarkan marayun nan. Amma dalili, wa kana abuhuma saliha, babansu na kirki ne. Wa kana abuhuma salih, babansu na kirki ne. An ce wani ya yi ƙoƙarin cin mutuncin Sayyidi Hussein. Husaini jikan manzon Allah, ɗan Nana Fatima. Sai ce masa, wai kai hala baka san ana ragowa ba? Sai ce, wace irin ragowa? Sai ce, mutanen da Allah ya ba da labarin su cikin Ashabul Kahfi, Allah ya ce suna da kuɗi ƙarƙashin katanga, ya sa Musa da Khadir suka yi mesin da lebara suka tada wannan katangar. Hala don mene Allah ya yi musu haka nan? Sai ce, wa kana abuhuma salih. Sai ce, abi aslahu minhuma. Saboda baban su na kirke, ce to babana ya hi baban su daraja, don me baka raga min ko don albarkacin babana? Kuma nan ba babansa na haifuwa yake nufi ba, kakansa yake nufi, manzon Allah. To amma ko babansa da haifuwa yake nufi, ai muna kyautata zaton martabarsa ta fi ta wannan bawan Allah da ake faɗi, wanda ko sunan shi ba faɗi, iyaka dai an yi nuni zuwa gare shi, amma fa an faɗi na kirki ne. Albarkacin yana na kirki, sai Allah ya tsare masa zuri'a. Don haka ina mai yawan addu'a, Allah ka tsare min iyalina. Ina mai fatar 'ya'yansa su zanna kirki, yana raye ko baya raye, yi ƙoƙari ka zanna ƙwarai. Wa kana abuhuma salih, sai Allah ya tsare ma iyalanka. To a nan sai ya fito baro baro ya ce, fa'ara da rabbuka, Ubangijinka ya kai Musa, sai ya so ya yi nufin an yabluga a shuddahuma, a bari kar kuɗin nan su fito sai sun balaga, sun yi ƙwari, sun isa mallaka abin su, ba mai yi musu ci da ƙarfi. Wa yastakhrija kanzahuma, sai Allah ya ba su dabarar da za su gano taskar su su fito da ita. Rahmatan min rabbik, wannan rahama ce da jinƙai daga wurin Ubangijinka. Wa ma fa'altu an amri, wannan ba aiki na ba ne, ba bisa raɗin kaina na yi ba. Waye umurce shi kenan? To sannan ku ce Khadir ba annabi ba ne? Ta ina zai ɗau umarni har ya zan mai gida ga manzon Allah, har ya zan malami mai koyar da ahadu ulil azmi minar rusul, mutum na uku a duniya gaba ɗaya daga manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai manzon Allah Ibrahim alaihi salatu wasallam, sai manzon Allah Musa. Amma wannan manzon na uku aka ce zo ya karatu gurinsa, kuma ba annabi ba ne. To kaji inda sufaye suke laƙewa, sai su ci ai shi Khadiru dai ba annabi na ba, don Allah bai sa ya cikin jerin annabawa ba, amma dai waliyi na. Kaga yanzu waliyi yakan ma wuce annabi, annabi ma yana ta yi karatu wurin waliyi. In ji wa? Ya ce wa ma fa'altu an amri, fa an amri man? Wa ya bashi umarnin? Ta ina? Wahayi. Sai suka ce a'a, shi ba waliyi ba ne, shi ba annabi ba ne, amma dai kila akwai wani annabin da yake tare da shi, ya zama siddiƙi kenan. Yanzu muna da magana uku: ko dai ya zan waliyi ne, ko ya zan siddiƙi ne, ko ya zan annabi ne. Wanne ne ƙararra nassin Qur'ani yake ƙarfafawa? Annabi. Kuma wannan shi fi tafiya da hankali. Amma su kullum abin da suke so mu ce dai waliyan da suka ɗauka a matsayin waliyai, don mu ba mun fi kowa yarda da waliyai jama'a. Saboda ni yanzu a gurina duk wanda a cikin masallacin nan waliyi ne. Dan Allah, akwai wanda bai ɗau azumi ba wurin nan? Akwai wanda ba don ya ji magana Allah ya zo nan ba? To kuma a ce ba masoyan Allah muke ba, to so a masoya ne. Amma fa mun yadda waliyai mataki mataki ne, don waɗanda suka fi kowa walittaka a duniya su ne sahabban manzo Allah. Su ba zan ɗaya ba, mafifitan su gaba ɗaya su ne muhajirun, sannan ansar.
Mafifitan muhajirun su ne matan manzon Allah da ko al'asharatul mubashsharuna bil janna. Mafifitan asharatul mubashsharuna bil janna guda huɗu ɗin nan, mafifitan huɗu ɗin nan Abubakar da Umar, mafifitan su biyun nan Abubakar. Ashabu Badr suna gaba da saura. In ka haɗa muhajirai da ansarai, waɗanda na je Badar sun fi daraja. Bayan su waɗanda aka yi sulhu Hudaybiya, su 400,000 suka ɗauko hannayensu suka ɗora a kan hannun manzon Allah. Allah ya ce, ya kai manzon Allah, kana ganin hannunsu guda guda bisa hannunka? To yadullahi fawqa aydihim. Lokacin da suke maka mubayan nan, Allah ya ɗora hannunsu akan nasu. Waɗannan su ne mafifitan mutane, amma su ma mataki mataki ne. Cikinsu akwai mai zunubi ƙarami, cikinsu akwai mai zunubi babba, cikinsu akwai mai tarin ilimi da yawa, akwai mai ilimi kaɗan, cikinsu akwai mai yawan ibada, akwai mai yan gwargwado, amma dai duk gaba ɗayansu waliyan Allah ne. Shi yasa Allah ta'ala ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. In ka tambaya su wane ne, sai ce allazina amanu kanu yattaqun. Fa kullu mu'minin taqiyyin fa huwa lillahi wali. Duk mumini mai jin tsoron Allah, mai sauna, mai takatsantsan wajen al'amuran rayuwa saboda Allah, wannan waliyin Allah ne. Amma fa bai da waliyai mataki mataki ne. Don haka in ka faɗi Shehi Abdulkadir Jelani, sai mu ce muna sa ran ya wuce mu, saboda kyakkyawan fatan alheri da muke mashi da kyawawan ayyukan shi da muka gani da rubuce-rubucen shi masu nuna cewa barde ne daga cikin baradin musulunci. In ka ce Mujaddidi Usmanu Dan Fodiyo, sai mu ce muna kyautata zaton ya fi duk malaman zamanin shi, ya fi duk waliyan karninsa, saboda Allah ya gwadi karbuwa ga ayyukansa. Ga suna hayya muna cin albarkarsu, muna shan inuwarsu, muna cin moriyarsu. Don haka waliyai mataki mataki ne, amma ka ware wasu wani lokaci fa in ka ga 'yan ɗariƙa sun ɗauki mutum sun ce masa waliyi, to fa ibada ce baya yi, raggo ne tsakani da Allah. Ka ɗauki Tabaqatul Auliya ka karanta ka ji menene walittakar da suke dogara da ita. Irin su Abdulkadir Aljailani, irin su Usmanu Dan Fodiyo, wa'annan malamai ne, mujahidai ne. Irin su Ibn Taymiyyah duk mujahidai ne, malamai ne. Kai mahi yawan waliyan nan da ake kawowa, kowane in ka bibiye rayuwarsa da karamar da ake faɗa gare shi, zaka iske waliyin shaidan ne, ba waliyin Allah ba ne. A'a, ni kullum ina maganar ɗariƙa, da su yi maganar ɗariƙar da asali ita ce Ƙadiriya, saboda ita an san shehin ta waliyin Allah ne, ko ba haka ba? Eh, ba ɗariƙun bana bakwai ba, ni bana maganar su, bana maganar su. Kenan Khadir, ayar Qur'ani, nassin ayar Qur'ani ya nuna umarni Allah ya bashi. Abinda muka sani, wa Allah yake ba umarni? Yanzu misali, sai dai Abubakar Siddiq, duk cikin waliyan nan na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda ya kai wali ta kasa ya taɓa fitowa ya ce Allah ya umarce ni in yi? Saboda ba matsayinsa ba ne, amma siddiƙi ne. Duk sahabbai sun yi ittifaqi cewa huwa afdaluhum. Abu Sa'id al-Khudri da wasu daga cikin sahabbai suna cewa a zamanin manzon Allah na raye mun kasance muna cewa khairu hadhihi al-ummati ba'da nabiyha Abu Bakrin thumma Umar. Dan Allah, da Abubakar da Umar, akwai wanda ta ce Allah ya bani umarni? To Allah ya ba su umarnin? Ya ba su ba. Tare da Umar yana cikin almuhaddasun wanda Allah ke mai ilhama, amma bai sai ce Allah ya bani umarni ba. To dan me da Khadar in ba annabi ba ne zai ce Allah ya ba shi umarni? Babu. To daga nan wasu suka gina cewa martaban wilaya tana sama da martaban annabta. Maqamul wilayati fi barzakhin fuwaiqar rasuli, fuwaiqan nabiyyi, fuwaiqar rasuli wa dunal wali. Maqamun nubuwati fi barzakhin, maqamur risalati fi barzakhin fuwaiqan nubuwati dunal wali. In kana tambayar matsayin manzo ranar alkiyama a cikin barzahu, to ya dan wuce annabi, amma bai ida kai waliyi ba. Manzo irin su Ismail, irin su Ishaq, irin su Yaqub, irin su Yusuf, wai sun dan wuce annabawa, amma ba su ida kai waliyai ba. Daga nan ne yan Shi'a su suka samu nasu, suka ce maqamul imamati, ko ba haka ba? Wato a gurinsu sai ka kai annabi, Sannan ka kai manzo, sannan ka kai Imam. Daka waɗannan imaman nasu sun fi dukkan annabawa da manzanni. Sai suka ɗan yi waskiya suka ce banda kakansu manzon Allah. Sai mu ce to banda kuma kakansa shi kuma Isma'il, banda shi ma kakansa Ibrahim, banda shi ma kakansa Nuhu. Ba haka ba? A yi ta tafiya duk aka annabawan da manzannin. Sai suka ce ba ku ganin Allah ta'ala ya ce wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Suka ce ai yana annabi yana manzo, sannan ne da ya aka gwada shi ya ci jaraba, sai aka ce to yanzu mai da kai Imam. Saboda imam yana sama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hanyoyin bata 73 kowace akwai shaidani mai kiran ku zo ku zo ga aljanna. Da aya fa yake hujja, bai ya kai ka wuta. Allah kai mana garkuwa, Allah kai mana kariya. Ya ce wa ma fa'altu an amri, wannan abun da kaga na yi ba al'amari na ba ne, ba ni na sa kaina ba. Zalika ta'wilu ma lam tasti alaihi sabra. To ka ji fassarar abubuwan da ka kasa haƙuri, don haka kama hanya, gafarta malan, ma assalama, na sallame ka. Yayi karatu darasi uku ya ɗauka, bai ci gaba ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mun so Annabi Musa ya yi haƙuri ya dan kama bakinsa don mu ƙara jin labaran abin da a can gaba da, amma ina. Tarifa balaghiya ta Alqur'ani, tara'ib balaghiya a cikin wannan sura suna da yawa ƙwarai da gaske. Amma yanzu cikin abin da muka karanta mu lura da zai bashi fassara wannan abubuwa guda uku, sai ya fara da jirgi ko sai ce amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahri fa aradtu an a'ibaha, sai na so in aibanta ta. Kaga nan aibantawa ne, sai ya dace ya ce ni na yi, bai kamata ya ce sai Allah ya ce a aibanta ta, duk da yake da umarnin Allah ne yake. Da ya zo ga jidar sai ce wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan. Sai ce fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma, Ubangijinka sai ya so yaran nan su girma. Kaga wannan alkhairi ne, sai jingina shi ga Allah. A tsakiya da ya zo maganan abin nan gulam, sai ce wa ammal gulam fa kana abawahu mu'minaini fa khashina. Kaga wannan al'amarin girma gare ka zo ka kashe mutum wanda bai taɓa laifi ba. To kaga in ka ce ni na yi akwai gadara a ciki, in ka ce Allah ya ce kuma kaga abin zahirin shi ba mai kyau ba ne ba, baɗinin shi ne mai kyau, ko ba haka ba? Saboda haka sai ce fa'aradna an yubdilahuma rabbuhuma, sai muka yi sha'awa, muka yi fata, muka so ubangijin su ya musa. Kaga wurin musanyawar sai ya ce Ubangiji, bai ce shi ba, don shi baya musanyawa, ko yana iya ba su haihuwa, yana iya ba su wani da bai iya. Malamai suka ce wannan shine tsabar ladabi wanda annabawa suka sifaitu da shi. Idan suna maganan Allah to sukan sifaitu da ladabi matuƙa, kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake cewa allazi khalaqani fa huwa yahdin wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, sai ce wa idza maridtu fa huwa yashfi wallazi yumituni thumma yuhyin wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati. Sai jingina masa komai amma banda rashin lafiya. Wa ke sa rashin lafiyar? Shi ne sai dai Abdulkadir Jelani rahmatullahi ta'ala alaihi ke cewa wala fa'ilun lil khairi wa sharri dunahu wa min adabin lasna lahu nansibu sharra. Da alkhairi da sharri duk daga wurin Allah suke, amma ta fuskar ladabi mu ba mu jingina ma Allah sharri, sai mu jingina masa abin da yake shine alkhairi. To kuma wannan ya zo wurare da yawa, ko a wannan sura na tabbata jiya malam ya gitta wasu abubuwa da suka danganci wannan. Wannan kissa ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam tana tattare da fa'idodi masu ɗimbin yawa. Za mu kawo su daga cikin waɗanda Malam Sa'adi ya kawo, da waɗanda suka bijiro a cikin bayani, da waɗanda Allah ya ba da iko. Ya ce na farko, wannan kissa ta karantar da mu muhimmancin ilimi da darajarsa da matsayinsa, da cewa akwai buƙatar duk inda ilimi ya kai ka tashi zuwa nemansa. Kar ka yadda ka zauna da jahilci. Annabi Musa alaihi salatu wasalam bai jahilci tauhidi ba, don shi ne kaɗaitaccen ɗan adam da ya taɓa magana da Allah baka da baka. Shi ne ya ji muryar Ubangiji da kunninsa, ko ba haka ba?
Sannan bayan sa Allah ya sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma a lokacin da yake wannan magana, babu wani ɗan adam bil adama wanda ya magana da Allah gaba da gaba, babu shi. Amma tare da haka da aka ce mashi akwai wani wanda ke da wani ilimin da baka da, قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبة. إن في الشكرة دري زنyi bani da sauran hutu sai na je wurin malamin. Da haka ba illa ba ne idan ka ji malami na sunna riƙaƙƙe wanda ya ƙoshi da sunna, ka tashi ka yi hijira da garinku ka je ka raɓa gefensa, amma ka je da sana'a. Eh, kar ka je ka tare masallacinsa yunwa tana damunka. In ba a baka ba ka rinka ganin laifin mutane kana zagin sa. Eh, ka dan sayi dan baronka, ka dan sa wata ƴar haja ta saidawa. In irin yanzu ne ga azumi, in ka dan watsa dabino, ka dan sa kankana da gwadda da kaza da kaza, kana dan yawatowa, in lokacin karatu ka zo ka yi karatu. Muradi dai ka tafi ka yi karatu. Kuma wannan shine tafarkin magabata. Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala lebaranci ya rinka yi don ya isa wurin Abdurrazzaq ibn Hammam As-San'ani ya yi karatu. Malamai sun sha irin wannan tafiyayya. Shu'uba da muka lissafa abin da muka lissafa yawon da ya yi, Shu'uba ibn al-Hajjaj, sai muka tarar da ya ci kilomita 4,000 da kafa wurin neman hadisi. Kilomita 4,000 daga nan zuwa Makka kenan jama'a. Daga nan zuwa Makka kilomita 4,000 ke tsakaninmu da su. Duk wurin neman me? Wurin neman karatu. Ko ba sukur babu lokacin, babu agwagwa da buje, keke napep babu ta lokacin. Kenan zuwa neman ilimi na da muhimmanci, kamar yadda Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Abu na biyu, yana da kyau mutum a ilimin ma ya rinka neman mafi muhimmanci sannan mafi muhimmanci. Ma'ana wato kullum ka dibi a cikin ilimi wanne ka fi buƙata. Yanzu da ilimin da ke wurin Annabi Musa da ke wanda ke wurin Khadir, wani ya fi daraja? Wanda ke wurin Annabi Musa. In ba domin Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi waccan fatawa da muka faɗi ba, a ce ya ta yi wannan karatun ya tsaya da nasan ya fi. Saboda haka mafi muhimmanci da daraja ga tarbiyyar 'ya'yanmu, mu fara koya masu sanin littafin Allah, su tashi su buɗe baki da karatun Ƙur'ani. Idan suka ƙware suka iya, to sannan duk ilimin rayuwa da muke son koya musu, mu koya musu. Na uku, yana da kyau kuma baya da laifi idan ka kai matsayin a yi maka hidima, ka ɗauki mai maka hidimar. Mana in ka kai ofisa, ka ɗauki direba. In ka kai boss, ka ɗauki cook wanda zai rinka dafa ma abinci. Babu laifi in kana da babban ofis ka yi sakatare. Kun san inda muka samu wannan? Wa iz qala Musa li fatahu, yaron sani mai masa hidima, ya shimfiɗa masa shimfiɗa, ya kawo masa ruwan alwala, ya ɗan aike shi, je ka ɗan nemo kaza, muna ɗan jin sanyi, je ka nemo icce a ɗan hasa wuta, ɗan gidan yi wannan yi wancan. Mai hidima babu laifi kai dai mai maka hidima. Idan zamanin bauta ne, ba laifi ka sa kuɗi ka sayi bawa don ya riƙa maka hidima. In ba zamanin bauta ba ne, ba laifi ka ɗauki ma'aikaci wanda kake biyan sa yana maka sabis. Amma fa in ka kai matsayin haka nan, in ba ka kai ba kuma matsayinka shine na kai ma wani hidima, babu laifi ka je ka yi hidimar wani ya biya ka. Don ga fata ya yi wa Annabi Musa hidima. Kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a kwana-kwanan da muka karanta ya yi tafiya Ta'ifa dawa da yaron sa mai masa hidima shine Zaidu. Kai a gidansa akwai mahadimai da yawa. Na kawo cikin littafin Alkaki da Ruwan Zuma, na yi sharhi mai yawa dangane da hadimman manzon Allah, surukan manzon Allah, jekadun manzon Allah, wanzaman manzon Allah, ladanan manzon, duk waɗanda suka yi ma annabi wata hidima ko ce iri ce gwargwado. Na ɗan tsotsokano daga littattafan tarihi na rubuta a littafin Alkaki da Ruwan Zuma, kuma da yawan kuna son kun mallake shi. Haka ne ko ba haka ba? A na ji na ɗin ta yi kaɗan, ba ku da shi kenan. To sai a sake bugawa. Af, ashe ba ku ne kuka ɗauki nauyin buga shi ba azumin bara? Bara nan ku ne kuka ɗauki nauyin buga shi. To ya kai ba ku mallake shi ba? Kuma mun ba ku shi da kuɗi mai arha, mun sake buga wani littafi da wannan kuɗin. To Allah ya samu dace.
Abu na huɗu, matafiyi idan zai yi tafiya yana da kyau ya mata shiri. Kun ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam da guzuri ya tafiya, mai guzurin da ya ɗauka? Jiya an faɗa muku guzurin, ko ba haka ba? Sannan babu laifi ya faɗi labarin tafiyarsa. Wa iz qala Musa li fatahu la abrahu hatta ablugha majma' al-bahrayn aw amdi huqba. Ga inda zan je, ya faɗi garin da zai je. Zaka ba laifi kai ban kwana, jama'a kuma ni gafara, zan je umra. Jama'a ina da tafiya, tafiya ta kama ni zuwa Lagos, zan je kasuwanci ko zan je mitin Abuja. Babu laifi, kamar da Annabi Musa ya fito baro baro ya faɗi abin da zai yi. Babu laifi a jingina ma shaidan mugun abu da ya ce wa ma an sanihu illa shaitanu an azkura. Da haka abin ƙwarai ake jingina ma Allah, mugun abu ba sai a jingina ka ce kai shaidan ya mantar da ni. Babu laifi idan yanayi na ɗan adam ya kama ka ka faɗi, kai wallahi gaskiya na gaji, ina jin yunwa, kai amma yau kan gaskiya dai yanayin nan akwai zafi. Babu laifi abin da ya kama ka ka faɗa, sai dai ka sani rubutawa ake yi. Ina muka ɗauko wannan? Laqad laqina min safarina hadha nasab. Kai wannan tafiyar mun sha wahala a cikinta. Ashe babu laifi ka faɗi yanayin da kake a matsayinka na ɗan adam. Idan ka ci abinci na tare da kai ya kamata ya samu. Idan ka sha abin sha, yaron ka da ya kawo maka ya kamata ka raga masa. Ina muka ɗauki wannan? Ya ce atina gada ana, kawo mana abincin mu mu ci. Bai ce atini gada'i ba, ba dai abinci na ni mai gida, a'a mu duka mu ci tare. Saboda haka ba daidai ba ne a ce in direba ya ɗauko ka da Kano zai kawo ka Sokoto, ka kwanta bayan mota kawai kana ta karatun jarida, kana cin nama, kana shan Five Alive, shi ba ka ɗan yan mashi ba. In yunwa ta kama direba kai a cikin matsala. Wata rana an yi haka, wani mai gida aka ɗauko shi daga Kano, direba yunwa yake ji, sun je liyafa, ya bar direba a mota, ya je liyafa sai ya ƙoshi, ya ɗan riko juice ɗinsa, yana bayan mota yana sha. Aka zo direba yunwa ta kama shi, sai da aka zo daidai gada biyu sai taka birki, ya ce ran, ya ce mai gida duba muka gani shin nan ne hanya ko nan? Sai ce tsaya, sa hand brake. Ya ce dawo nan. Ya karɓi mota ya ja. Da ya bari ya ja, me zai faru? Da yawa ana samun irin wannan. Sai kai su misali kwamba ta gwamnati, motocin government house, an tafi mota 17, ru an shiga hotel, an yi komi da komi, an bar direbobi cikin mota, an kare wai juyowa za a yi, wataƙila fa daga Kaduna fa, ba wanda ya damu da ya ce direbobi ku zo ku ci abinci. To in kana tare da na ƙasa da kai, abincinka nasa ne, ku ci tare. In ba za ku ci tare ba, ka ɗiban masa. In ba za ka ɗiban masa ba, ka rage masa mai tsafta, sai ka ci to zo ka ci sauran. Annabi sallallahu alaihi ya faɗi wannan hadisi Abu Dharr, wanda ya sa Abu Dharr al-Ghifari duk da riga ya ɗunka sai ya ɗunka ma bawansa irinta. Duk abin da ya yi sai ya yi ma bawansa akan wannan hadisi. Kun sani ba gwanin lissafi nake ba, na manta ko na nawa muke. Abu na gaba, wato malam ya istinbadi mai kyau a nan, wanda ya shigo cikin magana ta ta ɗazu, cewar da Allah ta'ala ya yi a falaki abin nan abdan min ibadina, ko ina ayar take? Fawajada abdan min ibadina. Kaga ni Allah ya ce ma manzonsa lokacin da ya Isra'i da shi, subhanalladhi asra bi abdihi Ashe wani matsayi ne ka ji ana ce mutum bawa, Ubangiji ka ce bawa na. Ya ce wannan yana ƙara nuna annabtarsa, yana nuna cewa Khadir annabin Allah ne. Kamar yadda kuma ya ce can da ya ce wa mafa'altu an amri, shi ma ya nuna cewa annabin Allah ne. Kuma akwai wata ayar da ke ƙara tabbatar da wannan jama'a. Don Allah ta'ala ce alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min. Ashe in ka bi wannan ayar ma, Khadir ba annabi kaɗai ba ne, manzo ne. Don Allah ya ce Ubangiji shine masanin gaibi, ɓoye abinsa yake yi, baya bayyana shi sai ga wanda ya zaɓa min rasulin, wanda lalle ya zan manzo ne. Sun ka gana ɗauka ayyukan gaibi ana faɗa ma wani, to manzo ne. Saboda kar ka ɗauka cewa waliyai ana zo musu. Sai matsalan Khadir ɗin, wai yana duniya ko ya tafiyarsa ko ya cika. Yana daga cikin abubuwan da kullum sufaye suke laƙe ma in ɗariƙu cewa Khadir ya zo ya kawo musu laƙani iri kaza, Khadir ya kawo musu laƙani iri kaza. To abin nasu ya wuce Khadir. Don shekaran jiya da na ji wani tafsiri a nan Sokoto cewa wani waliyi mutane suna isowa ya gama cin abinci suka ce kash, ba ku da rabo, surukarku ba ta son ku, yanzu yanzu muka gama cin abincin nan tare da annabi. Wallahi a nan Sokoto na ji wannan, kuma cikin garin nan ake karatun nan, ba sa ganin sa komai. To Khadir ma wai zuwa yake wurin waliyansu, don haka za su faɗi abin da suka ga dama na shirme, sai su ce ai Khadir ya zo ba su labari. Wanda lamarin nasu ya girma sai su ce ai su manzo Allah ma ya zo faɗa musu. Kwanakin baya an fira da wani a ko BBC ko America cikin tashoshin nan na waje, ya ce shi kullum sai annabi ya zo wurinsa sau biyu. Sun wuce Khadir ɗin. To babbar hujja mai nuna cewa Khadir babu shi, ya daɗe da barin duniya, faɗar da Allah ta'ala ya ce wa ma ja'alna li ahadin min qablika al-khuld, ba mu sa ma wani dawwama ba gabaninka, bale kai mu sa maka. Kullum mushrikai sai ce ku ƙyale shi, mutuwa zai yi a huta. Allah ce to ai ba wanda ba zai mutu ba, ai can baya ba mu yi wani wanda muka samu khuld ba. Sai ka ce mini to ga Isa nan, sai mu ce ba bisa ƙasa yake ba, duk wanda a bisa ƙasa mutuwa yake. Shi yasa shi ma lokacin da zai mutu dawowa ƙasan zai. Amma hujjar da Ibn Taymiyyah ya bayar duk ta fi daɗi, ta fi tafiya da hankali. Ya ce jama'a ce Khadir na duniya, ba mu taɓa jin ɗuriyarsa ba zamanin manzon Allah, bai taɓa zuwa ya yi gaisuwa ba ko da sau ɗaya, bai taimaka manzon Allah a Badar lokacin da yaƙi ya yi tsanani ba, lokacin da musulmi suka ranta cikin nakare a Uhud, sun ga bala'i, sun ga wuta, ga annabi daga shi sai kwarorin sahabbai, Khadir ya kasa zuwa shi da ba a gani ya taimaka manzon Allah. Ya ce kai jama'a, wannan ba magana ba ce, bai yi ba, Khadir baya duniya. Fa'ida ta gaba ita ce ladabi tare da malamai. Yana da kyau in kana tare da malami ka zama mai ladabi a gare shi. Irin zaman ka ya zanna masu ladabi, kallon da kake masa ya zanna masu ladabi, magana da kake masa ta zanta masu ladabi, mu'amalar ka da shi ya fahimci akwai ladabi tsakaninka da shi. Ina muka samu wannan? Da Annabi Musa ya zo duk darajansa yau shi ne almajiri. Me ya ce ma malam? Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda? Ka yi izini in bi ka don ka ɗan yan mini, ka ɗan karantar da ni cikin shiryar da Allah ya koya maka? Kun ga cikin ladabi da biyayya, ba zuwa ya zo ce gani na zo karatu. Wani ya zo gurin ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi, ya ce sile na ɗauko hayar raƙumi ya kawo ni garin nan don ya karatu gare ka. Sai ce sai ka ba da wani sule a mai da kai garin ku, don ni ba ni karantar da irinka, ba ni karantar da irinka. Qatada Ibnu Da'ama as-Sadusi yana da yawa damun malaman hadisi suna ɗan kaifi da gauni.
Ya ce sai ka sake ba da sule a mai da kai garinku don ban karantar da irinka. Wato yana alfahari shi kuɗi ya kashe ya zo. Shi yasa kuka ga malaman zamani sun ɗan bambanta da na da. Dan komai arzikin ka baka fi malamin naka riga ba, baka fi shi hawan mota mai kyau ba, baka fi shi shiga gida mai daɗi ba, ko ba haka ba? Ni'imomin duniya shi ma yana cikin su gwargwado. Zaka baka saka masa reni da wulakanci ba dan ka kawo yan sadaka kada za a ba mutane, ko da za a yi wata hidima ta addini ko ta masallaci ko ta makaranta, ba kai sa ba. To kuma shi yasa malamai bai kamata su ɗaukan maka su raini ba. Amma in ka zan yunwace, wahalce, jul jul, rigar ka jul jul, cikin kama jul jul, wanda ya zo da abu hannu biyu kana sai ka duka, bai da kyau, bai da kyau. So ana son ladabi ga ilimi, sai da ladabi ilimi yake albarka. Duk ilimin da ake yin sa ba a sa ladabi ba, to Allah bai sa albarka gare shi. Shi yasa kuga ilimin mutanen da ba yawa gare ba, amma albarka gare shi. Kullum muna faɗin wannan. Da kullum littattafan Shehu ka gani, rasail ne, ƙananan rasail ne. Yanzu ne mun tashi tafsiri aka ɗauke ka cikin mota, kafin a kai gidanka wata risala ɗan Fodiyo ka karance ta. Amma in ka ji aiki da tasirin wannan risalar, to manya-manyan mujalladai ba sa yi. Saboda me? Saboda ilimi ne mai albarka, an neme shi ta hanya mai kyau, an yi shi da niyya mai kyau, sai Allah ya sa albarka a cikinsa. Idan mutum ya zo karatu, kada ya yi la'akari da tashi martaba. Kun ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ai shine manzo wannan lokaci, shine daga cikin ulul azmi, amma sai ya yi ladabi. Saboda in ka zo karatu, yana yawa wanda za ka karatu gurinsa ya fi ka ilimi. Cikin kunna da za a samu wanda ya fi ni hardan Qur'ani, ya fi ni sanin hadisan, kila wannan ayat da nake fasara ya fi ni iya fassara ta, amma zai shiru ya kasa kunne ya saurara. To wannan shine ladabin ilimi. In ka ji karatu sau 99, wani ɗora irin wannan karatu rana ta 100, in ka zo ka lahe kamar da ɗaya duniya baka taɓa jinsa ba. Wannan shine ladabin ilimi. Ina fatar kan lokaci hana mana kammala fa'idodin nan. Muna da sauran lokaci minti 3. To aiko ba za mu iya, don fa'ida 40 muka so mu kawo zuwa 50. In kullum safa kila ya kan mu 10 yanzu ko muna iya kawo wasu gobe, sai mu ɗora ko sai mu ɗora akan su, sannan mu shiga sabon karatu. Daga cikin fa'idodin wannan karatu, yana da kyau kowa ya tsaya matsayinsa a ilimin. Idan na hau ka sani, ka karantar da nahawu. Idan tasrifi ka sani, ka karantar da tasrifi. In balaga ka iya, ka koyar. In waɗannan ukun Allah ya baka, ka ce duk a kawo littafansu. Amma kada malamin Arabiya ya tashi ya farma tafsirin Alkur'ani ya je ya ta shirme. Kada mutumin da bai iya hadisi ba ya farma Sahih Bukhari ya ce karantar da shi zai. Wato komai a tsayar da shi matsayinsa. Ka tsaya ga ilimin da ka iya. Man takallama fi ghairi fannihi, Ibn Hajar ya ce, ata bil ajaib. Duk wanda ya fada fannin da ba nan Allah ya hore masa ba, sai ya taɓarna. Saboda haka sai ka ji mutum ya kai wani matsayi a wani ilimi, amma zero ne a wani ilimi. Maimakon ya tsaya ilimin da Allah ya bashi, sai ya dawo wannan ilimin dai da Allah bai bashi ba zai koyar, sai ya ta shirme, ya taɓa da ya ta halaka mutane. Ina muka samu wannan? Cewa Khadir ya karantar da Annabi Musa, amma ya yi shishigin koya masa sallah. Shi da ya ji muryar Ubangiji an koya, Ubangiji ya koya masa sallah. Waye sai koya masa sallah kuma? Wannan shi ya nuna kenan akwai takhassus a addini, akwai takhassus a addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa khairu ummati Abubakar, khairu ummati li ummati Abubakar, wa ashaddahum fi dinillahi Umar, wa asdaquhum haya'an Usman, wa a'lamuhum bil halal wal haram Mu'adh, wa asdaquhum lahjatan Abu Dharr. Yace wa likulli ummatin amin, wa aminuna hadhihi al umma Abu Ubaidah ibn al-Jarrah. Kowane aka faɗi inda ya kware da inda ya goge da inda ya fi sani. Saboda haka Mu'adhu dan Jabalu wancan fa duk ya fi sauran sahabbai istinbadin fiqh, tare da shi kansa ya yadda Abubakar a'lamuna, inji Abu Sa'id al-Khudri.
Wa kana Abubakar a'lamana bi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Mu ƙara fa'ida ɗaya ko lokaci ya ƙure? To fa'ida ta ina jin 15, ana iya jingina ilimi ga mai shi. Tu'allimani mimma ullimta, ka karanta da ni daga abin da aka sanar da kai, abin da ka sani. Saboda ba laifi a ce wane malamin kaza ne, dokta ne a fannin kaza, farfesan kaza ne, babban shehi ne, masanin kaza, babu laifi a yi wannan. Da kamar da na ce fa'idodin suna da yawa, kuma wannan kissa da daga cikin isoshin da Allah ta'ala ya kawo su domin mu amfana da su. Saboda haka ba mu ƙare kawo fa'idodin su ba. Idan Allah ya samu na cikin masu rayuwa gobe, in Allah ya so za mu ɗora.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا